Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Tsohon na hannun daman shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda a yanzu ya zama babban na hannun dama kuma mai goyon bayan Alhaji Atiku Abubakar, wato Alhaji Buba Galadima, ya yi wani jawabi wanda mutane suke ganin ya tafka babban sabo.
Din aka yi adalcin da PDP ke so, kana da ƙwarin gwiwa tsakani da Allah PDP za ta iya cin zaɓen nan?
Ai wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, idan Ubangiji ne zai ƙirga wannan ƙuri'ar, Buhari sai ya rasa deposit. Shi ma ya sani, dan ba abin da ya taɓuka wa ƙasa, ba abin da ya wa mutane, kuma mun fahimta cewa yanzu zaɓen ma fa ba shi za mu zaɓa ba. Osinbajo za mu zaɓa, domin Buhari da bakinsa, ba wani ya faɗa ba, ya ce waɗansu sun yi masa ƙawanya.
Amma daga bisani, Buba Galadima ya ce shi fa ba sabo ya yi ba, don ya ga al'umma da dama sun yi wa maganar tasa mummunar fassara.
Ka ɗauki misali irin sharrin da ake ƙoƙari a yi min, ana nuna ma kaman cewa na ridda, don ai ƙarshen gaskiya shine Ubangiji. In Ubangiji ne zai yi zaɓe, ai na ce ba yadda za a yi a ce Buhari ya kada Atiku, amma sai aka juya maganar sama da ƙasa. Wannan yara ne aka tara suna nan a Jabi suna ta ƙirƙiro ƙarya don su ɓata al'umma, su ɓata mutane masu mutunci, masu daraja.
Ku ci gaba da kasancewa da tashar White Blood Multimedia domin kawo muku daɗaɗɗen labarai.